Premier Radio.
Kowane zaɓe na da fitattun mutane da kan taka muhimmiyar rawa da ke shafar yadda sakamakon zaɓen zai kasance. A zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar kwanan nan a wannan ƙasa tamu, Premier Radio ta zaƙulo wasu mutane guda huɗu waɗanda maganganunsu da matakan da suka ɗauka suka yi babban tasiri a kan sakamakon zaɓen da aka samu. Na farkonsu dai shine Chief Olusegun Obasanjo. Alal haƙiƙa ana iya cewa maganganun tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da matakai da ya ɗauka wajen mara ɗan takara Peter Obi baya sun yi babban tasiri a zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar kwanan nan. Shi dai Obasanjo tun da ya sauka daga mulki a shekarar 2007 ya zama mai sa ido da kushe ayyuka da salon mulkin shugabannin ƙasar nan. Ya yi fice wajen wallafa wasiƙu yana sukar manufofin shugabanni da shirye-shiryensu na raya ƙasa. A matsayinsa na tsohon shugaba wanda ke da manyan abokai a ƙasashen duniya, Obasanjo ya kasance ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ji a harkokin siyasar Najeriya. Galibin masu son wani mukami, musamman waɗanda ke neman zama shugaban ƙasa, kan buƙaci jin ra'ayinsa tare da neman goyon bayansa. A wannan zaɓe shi da kansa ya fito da ɗan takararsa Peter Obi kuma ya shige gaba yana yi masa kamfe. Rawar da ya taka ta ba da mamaki matuƙa ganin yadda ya fita ƙiri-ƙiri ya ce a zaɓi Peter Obi, ya kuma karaɗe ƙasar nan yana nema masa goyon bayan jama'a. Banda wannan, yayin wannan zaɓe na 2023, Olusegun Obasanjo ya yi ta ƙoƙarin azama matasa a ko'ina cikin ƙasa su buɗe sabon shafi a siyasa ta harkar goyon bayan Peter Obi don a kori tsofaffin 'yan siyasa da ke tare da manyan jam'iyyu. Da ya ga alamun ɗan takarar da yake so ba zai samu nasara ba, Obasanjo ya ɗauki matakin da ba a taɓa zato ba, inda ya buƙaci a soke zaɓen shugaban ƙasar nan baki ɗaya, daidai lokacin da ake shirin fara tattara sakamakon zaɓe da bayyana shi ga al'ummar Najeriya. Ya ɗauki wannan mataki ne bisa zargin abin da ya kira kurakurai masu yawa a zaɓen da a ganinsa faɗin sakamakon zai haddasa mummunan tashin hankali. An dai yi biris da maganarsa kuma mahukunta sun yi masa kunnen uwar shegu. Tauraron zaɓen shugaban ƙasa na biyu shine Bola Ahmed Tinubu, wanda muna iya cewa ya fi sauran 'yan takara shiga tsaka mai wuya, domin sai da ƙyar da jiɓin goshi ya kai ga nasara a zaɓen fidda gwani kafin jam'iyyarsa ta APC ta gabatar da shi a matsayin ɗan takararta. Sai dai kuma tun farko babu wata tababa game da takarar Tinubu ta zama shugaban Najeriya, domin galibin mutane na ganin shi ne wanda ya fi dacewa, musamman bisa la'akari da rawar da ya taka wajen haɗa auren jam'iyyu da ya samar da APC. An daɗe ana yaɗa jita-jitar ya ƙulla wata yarjejeniya mai ƙarfi da shugaba Muhammadu Buhari da za ta ba shi damar ya gaje kujerarsa, amma sai ta bayyana cewa abin ba haka yake ba. Lokacin da aka kaɗa gangar takarar, masu sha'awa sun fito daga ko'ina, ciki har da waɗanda ke ikirarin Buhari ne ya ce su nemi muƙamin. Wannan ya harzuƙa shi inda ya yi gangamin neman ƙuri'a a birnin Abeokuta. Tinubu ya fito fili a wani yanayi da ba a san da shi ba, ya nuna cewa ya fa taimakawa Buhari zama shugaba, saboda haka yanzu lokacinsa ne. A dai garin na Abeokuta, Tinubu ya yi zargin cewa ana ƙulle-ƙullen yi masa makirci a siyasance domin tabbatar da ganin bai kai ga nasara ba, ta hanyar haddasa ƙarancin mai na ba gaira ba sabar da kuma ɓullo da gurguwar manufar sake takardun kuɗin naira. Sa'an nan a duk cikin 'yan takarar babu wanda aka sa wa ido irinsa, inda aka riƙa ƙwaƙule-ƙwaƙulen bankaɗo asalinsa da ilimin da yake da shi, da batun lafiyarsa da dukiyar da ya tara, ana yi masa terere tare da faɗin abin da ba gaskiya ba. Sai dai duk da wannan kwazazzaba da karan tsana da aka nuna masa, Tinubu ya jure ya ci gaba da ƙoƙarin jawo hankalin 'yan Najeriya domin su fahimci cancantarsa. Al'amarin ya zama tarihi yanzu.
Domin ya ci zaɓe har hukumar INEC ta ba shi takardar shaidar nasara. Jira yake kawai lokaci ya yi da za a rantsar da shi ya shiga fadar shugaban ƙasa Abuja a watan jibi. Mutum na uku da Premier Radio ke ganin maganganunsa suka yi tasiri a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata shine gwamnan jihar Rivers, Nyesom Wike. Tabbas gwamna Wike ya taka rawar gani a cikumar ɗin siyasar da ya kai ga koma bayan da jam'iyyarsa ta PDP ta samu, da ma nasarar da APC ta samu a zaɓen. Tun farko yana cikin 'yan takara na PDP, amma aka kifar da shi a zaɓen fidda gwani bayan da gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya janye tasa takarar ya marawa Atiku Abubakar. Wannan mataki bai yi wa Wike daɗi ba ko kaɗan, wanda wannan ma jam'iyyar PDP ta ƙara tunzura gwamnan na Rivers bayan da aka tsallake shi, aka ɗauko takwaransa na Delta domin yi wa Atiku mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasa. Hakika Nyesom Wike ya taimaka PDP da zuba mata jari mai yawa, musamman ganin yadda shi kaɗai ya tarairayi jam'iyyar bayan da APC ta nanata da ƙasa a zaɓen 2015. Shi ne ya ƙaƙaba Secondus, wani na hannun damansa, a matsayin shugaban jam'iyyar, ya kuma ci gaba da ɗaukar nauyinta tare da haɗa babban taron PDP na ƙasa a shekarar 2018 a birnin Fatakwal domin kafa ƙa'idojin wanda zai takarar shugaban ƙasa. Amma duk wannan ƙoƙari nasa da tiritirin da ya yi na neman suna ya tashi a wofi. Saboda haka sai ya zame wa jam'iyyar PDP ƙarfen ƙafa, inda Mr. Wike ya yi wa jam'iyyarsa tawaye, ya kafa ƙungiyar gwamnoni biyar masu ra'ayin ganin takarar shugaban ƙasa ta koma kudu, tare da buƙatar muƙamin shugaban PDP ya koma kuɗin tunda yankin ya rasa takarar shugaban ƙasa domin a samu daidaito. Mr. Wike ya yi wa jam'iyyar PDP illa sosai wajen tabbatar da ganin bata samu ƙuri'a da ta kamace ta ba, duk da kasancewar a tarihin kafuwar jam'iyyar, jihar Rivers ita ce ginshiƙi da matattarar magoya bayanta. Na huɗu shine Mr. Peter Obi. Peter Obi yana daga cikin waɗannan mutane huɗu da tauraruwarsu ta haska a zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara ta 2023. Babu zato ba tsammani, Mr. Obi ya fito a jam'iyyar LP, wato Labour Party, da take can baya tun lokacin da ta samu rajista, inda ya yi gogayya kafaɗa da kafaɗa da manyan jam'iyyun ƙasar nan biyu da suka daɗe suna ninkaya a kogin siyasar Najeriya. Abin sha'awa sai gashi Labour Party ta samu nasara a jihohi 12, daidai da yadda APC da PDP suka samu. Tuntuɓe daɗin gushi sai da LP ta cinye zaɓe a jihar Lagos da yankin birnin tarayya Abuja. Duk da kasancewar Peter Obi ya yi wa Atiku Abubakar mataimaki a takararsa ta 2019 ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ba kowa ne ya san shi a siyasar Najeriya ba. Saboda haka ne ma wasu mutane suka riƙa yi wa takararsa dariya, suna cewa bige ne kawai irin ta matasa 'yan jagaliya masu kamfe a social media. Abin da galibin mutane ke cewa shine Peter Obi ba shi da tsarin da zai ba shi damar cin lagon da PDP da APC ke da shi tsakaninsu da masu kaɗa ƙuri'a. Abin mamaki sai takararsa ta samu karɓuwa ga matasa, musamman mazauna manyan garuruwa da birane. Peter Obi ya amfana sosai ta hanyar samun goyon baya a dunkule daga kabilarsa ta Igbo, inda ya gagarumar nasara. Ya kuma samu goyon bayan Kiristoci musamman a nan arewa, waɗanda ƙiyayyarsu ga takarar musulmi da musulmi ta jam'iyyar APC ke da matuƙar tsanani. Amma dai ko ba komai, fitowar Peter Obi ta ba magoya baya da masu suka mamaki ƙwarai, kuma rawar da ya taka a wannan zaɓe ta nuna cewa komai na iya faruwa a siyasar ƙasar nan, musamman idan mai neman muƙami ya iya taka rawarsa. Samira Adnan, Premier Radio.
Premier Radio.